Bara gurbin yarda, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Abdullahi ya ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta, duk akan auren Maisara da Malam Halliru. Ko a yanzu tana zaune ne kawai don yaranta, don ta ƙudurta a ranta ba abin da zai ƙara sawa ta shiga harkar Malam Abdullahi, duk da mijinta ne. Ɗakin sai ya shige ya banko ƙofar, inda ita kuma ta miƙe ta shige ɗakin su Maisara. Malam Abdallah ko da ya shiga ɗakin a ƙasa ya zube ya riƙe kansa da hannu biyu, yana ya Allah ka yafe min, sau ɗaya tak na aikata zina a cikin ƙuruciya da hauka, an yi zina da ‘ya'yana har biyu, ya Allah ka tsayar min haka, kar kuskuren da na aikata ya bibiye yarana gaba ɗaya. Hai, kun ji kuma wata ɗaukakkiya tashin hankali. Kai Allah ya kyauta, wannan littafi ana iskanci, ashe ma ka taɓa yi, to ai shi kenan, biyan bashi yake yi. In ana ce muku ku kiyaye zina ku ga kamar tsanar ku aka yi. Shagu abin da za su ji na minti 2 bai fi 3 ba, su je su kashe kansu. Tunda yanzu wannan ya dinga bin zuri'ar shi kenan, ya ce so ɗaya yanzu dai ga biyu ya bayyana, bari mu ga sauran inda za ta kaya da sauran 'ya'yan ba baki muke mashi ba. Allah ya kyauta. Kuma fa true life ne, ta ce true life ne, kun san Sadnaf ita ma yawancin labaranta na gaskiya ne. Safiya ji take kamar ta zare saboda tashin hankalin da ta shiga, har gwara a ce fasa auren Sabrina aka yi gaba ɗaya, ta yi ta zama a gabanta da dai a bawa Kabiru Cangal auren Sabrina. Ko ita da take mahaifiyar Sabrina ba za ta taɓa iya auren Kabiru Cangal ba. Ji take dama mafarki take yi ba a gaske cikin 'yan mintuna farin cikin da take ciki na yi wa Ramlatu fintinkau ta ko'ina da auren saurayi mai rufin asirin da 'yarta ta yi. Da ta san haka ba ƙaramin abin alfahari ba ne a gare ta, sai gashi komai ya juye mata. Maisara dai ta zo ta fi Sabrina da samun mijin ƙwarai, don gwara Hallirun sau dubu. Kuka kawai take tana kallon akwatunan da Sagir ya kawo wa Sabrina da ke cike maƙil da kaya, ana yin waje da su, ba wanda bata kira ya ga lefen ba, har atamfofi biyu ta yi niyyar cirewa a ciki, sai gashi wai Sabrina dai aka yi sadakar ta ga maroƙin da bata ma san ya ba da sadaki ba ko bai bayar ba. Haka aka fita da akwatuna tana ji tana gani. Dangin Malam Abdullahi da duk ta jawo su jikinta take gulmar Maisara da su, sai gashi su ma sun koma maganarta. Ji take kamar ta tashi ta shaƙe Sabrina da ke ta rusa ihun kuka, don duk ita ta jawo musu wannan masifar. Sam bata taɓa tunanin Sabrina za ta soma rayuwar banza ba, lura da yacce take ja musu kunne akan su ba wa Malam Abdullahi kunya. Ba ranar da ba zai fito ba ta yi musu gargaɗi ba. Ko da Maisara ta samu ciki haka ta rinƙa yi musu misali da ita akan irin tsanar da Malam Abdullahi ya yi mata. Sai gashi Sabrina duk bata duba wannan ba, ita ma ta je ta lalata rayuwarta. Tana jin lokacin da wasu daga dangin Malam Abdullahi suka dawo daga kwaso kayan Sabrina daga gidan Sagir, inda suke maganar sun zo su yi sallah ne su ci abinci, su koma a yi wa Sabrina jere a gidan Kabiru Cangal. Don yanzu haka ma an sauke duk kayan a ƙofar gidan Kabirun. Ai tuni ta ji ta zo wuya, don ba ta jin za ta iya zuba ido a kai Sabrina wannan gidan. A yanzu tana bala'in shakkar Malam Abdullahi, don ta san yadda yake cikin ɓacin ran nan, da gaske zai iya sakinta. Amma kuwa ba za ta zuba ido ya salwantar mata da rayuwar 'ya ba, don babu adalci sam a cikin lamarinsa. Ai Sabrina ba ta jawo masa abin kunyar da Maisara ta jawo masa ba, tunda ita ba ta yi cikin shege har ta kai ga haihuwa ba. Idan akwai wacce ma ya kamata ya ba wa Kabiru Cangal, Maisara ce, amma saboda rashin adalci shi ne zai aura wa Sabrina Kabirun da duk zakka idan za su fitar gidansa ake kaiwa. Fatan kowacce uwa a rayuwa a ce ta aurar da 'ya'yanta inda za su huta, amma idan har Kabiru Cangal ne, ta san sai dai su rinƙa taimaka wa Sabrina da abubuwa, don har matar Kabiru Cangal ɗin ta mutu a cikin zuwa roƙo take. Sosai take jin zuciyarta kamar ta fashe. Ganin sun fice a kan zuwa su yi wa Sabrina jere a gidan Kabirun ya sa ta ƙara miƙewa tana rantsuwa ba za ta taɓa yadda a kai Sabrina gidan Kabiru Cangal ba. Hijabinta ta jawo ta sa ta fito don ta bi bayansu, sai dai tana fitowa ta ci karo da masu kiɗan ƙwaryar da ta gayyato a kan su zo su yi ta kiɗa har sai lokacin kai amarya ya yi. Gani tai sun fara sauke kayan kiɗan nasu, inda wani baƙin ciki ya ƙara tokare ta a zuciya.
Kamar su suka aura wa Sabrina Kabiru Cangal ɗin. Ta rufe su da masifa a kan su fice mata daga gida, inda ran mai kiɗan ƙwaryar ya ɓaci suka hau musayar yawu da Safiya, inda kuwa ta hau gaya mata magana a kan fasa auren Sabrina da aka yi. Ta ƙara da ai tarbiyya ne ba ta yi wa Sabrina ba. Kamar za su yi dambe haka suka fice waje. Mai kiɗan ƙwaryar kuwa ta ce ta yi da 'yar halak. Suka sauke kayansu a ƙofar gida suka hau kiɗansu, suna waƙe Sabrina amaryar Kabiru Cangal. Safiya kuwa kamar ta mutu don baƙin ciki. Ta ga alamar idan ta biye mata jininta ne zai hau. Haka ta sauke kanta ta hau ba wa mai kiɗan ƙwaryar haƙuri. Da ƙyar suka haƙura bayan kuɗin da ta ba su suka tafi. Sai da suka tafi ta nufi gidan Kabiru Cangal ɗin, ranta a bala'in ɓace, har da kukanta. Dama gidan Kabirun ba wani ɓoyayye ba ne, a ƙasan layinsu gidansa yake. Idan har Kabiru yana son zaman lafiya ya sakar mata 'ya kawai. Da isarta ƙofar gidan, ta ga kayan Sabrina a ƙofar gidan. Da alama dabara ake yi wa kayan saboda su shiga gidan. Gidan ƙarami ne sosai. Bayan kuɗin da Malam Abdullahi ya bayar na kayan, sai da ta zuba kuɗin adashenta duk a yi wa Sabrina kayan ɗaki, wai don ta fi Maisara da komai. Sai ga shi duk uban kuɗin da ta kashe Kabiru Cangal za a kawo wa kayan. Masifa ta fara yi wa wacce take kamar ƙanwa a wajen Malam Abdullahi a kan rawar ƙafar da take wajen shigewa gaba don a yi wa Sabrina jere a gidan Kabiru. Idan 'yarta ce za ta taɓa yadda ta auri Kabiru Cangal? Masifa kawai take yi mata. Inda ƙanwar Malam Abdullahi da ke bin umarnin yayanta ta ƙi ko kallon Safiya, ta ci gaba da nuna wa mazan da Kabiru Cangal ya aiko su taya su shiga da kayan, iya kayan da za su shiga da shi ciki, don gidan ƙarami ne sosai. Ɗaki biyu ne, Sabrina kuwa gado biyu aka yi mata da kujera har da dainin. Gidan ya yi ƙanƙanta da ɗaukar irin wannan kayan, iya gado kawai zai iya shiga gidan, sauran sai dai a mayar ba wajen ajiyewa. Safiya kuwa ganin babu wanda ya tanka mata, ya sa ta fara wurga ido tana tunanin ta inda za ta ga Kabiru Cangal ɗin, don ta san ba zai wuce yana layin ba, tunda ba aikin yi ne da shi ba, sai zaman kashe wando da maula. Ai kuwa a ƙarƙashin bishiya ta hango shi, yana washe baki da wasu a zaune, bakinsa kamar zai rabe biyu, saboda yacce yake washe bakin. A fusace ta yi wajen da suke, tana zuwa Kabiru Cangal ya yi saurin tashi daga kan tabarma ya tsugunna ya hau gaishe da Safiya, don duk gani yake mafarki yake yi da auren Sabrina da aka bashi, rashin ma kuɗi ya hana shi auren. Ɗaurin auren su Sabrina da ya je, ya je ne da zummar ya ɗan yi maular da ya saba, don duk ɗaurin auren idan aka ɗan yi, ko yaya ne yana samun na cefane. Sai ga shi suna tsaye yana cikin wasa ango Maisara da ya dunƙule 500 ya bashi, sai ga Malam Abdullahi ya ja shi gefe, yana tambayar shi da idan ya bashi Sabrina zai aura, don wanda zai auri Sabrina ya fasa. Ido ya zuba wa Malam Abdullahi yana tunanin ƙila ya fara shan wiwi ne, ko taɓin hankali ya samu. Don idan har Sabrina da yake magana zai bashi aurenta ne, tabbas Abdullahi ba a cikin hayyacinsa yake ba. Don Sabrina idan har zai ganta, idan ya fara koɗa ta haka take ɗauko kuɗi ta bashi. Har bikin ma da aka fara da ya rinƙa wasa ta haka ta rinƙa bashi kuɗi. Ta ya ma Malam Abdullahi zai zo ya ce zai bashi ita? Bai iya magana ba sai da ya ga Malam Abdullahi ya ƙara magana cikin ɓacin rai da nunin fa da gaske yake, bashi auren Sabrina zai yi, ba sai ya ba da ko sisinsa ba. Amsa masa kawai ya yi don ya san ba yacce ma za a yi Malam Abdullahi ya iya ba shi auren Sabrina sai dai idan ba a cikin hayyacinsa yake ba. Suman tsaye ya yi da ya ga wani ya ba da sadakin, aka kuma ɗaura masa aure da Sabrina da shi yake ma addu'a ko a aljanna ya samu irin su Sabrina ya gama dace. Da yawa sun yi mamakin yacce ɗaurin auren ya juye ya koma kansa. A tsayen da yake baki a sake Malam Abdullahi ya ce, ya je ya kintsa gidansa, anjima za a kawo Sabrina ɗakinsa, yanzu za a kwaso kayanta a zo a yi jere. Ji yake kamar an masa bishara da gidan aljanna. Ai tuni ya yi gida ya hau fito da kayan cikin ɗakinsa, sai ɗan ɗayan ɗakin na yara ne, dama ɗakin nasa ba wani kaya ne a ciki ba, duk gani yake kamar za a dawo a ce wasa ake mishi. Sabrina kawai yake hangowa, wai a matsayin matarsa. Yadda aka ɗaura auren nan gani yake yi ko Malam Abdullahi ne ya dawo ya ce ya sake ta.
Wallahi sai dai ya kashe shi, ba zai taɓa sakin Sabrina ba. Ɗakin ya share tas, duk kamar a mafarki ya ga an zo an sauke kayan da yake gani a gidajen masu kuɗi, ai kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ga galleliyar budurwa ga kaya, shi kam ko iya rabon nan ya samu a gidan duniya, ba ya jin akwai abin da zai kuma nema. Tuni ya nemo almajirai don su taya su shigar da kayan da shi kansa ya san ba za su shiga ba duka. Duk ya rasa inda zai sa kansa don daɗi. Abokan nan nasa kuwa ba duk suka ji labari, ai tuni suka zo suna ta taya shi murna da mamaki. Kuɗi suka haɗa masa na siyan kaza, yake ta dargaje baki ya ga mahaifiyar Sabrina ta nufo wajen da suke zaune. Safiya kuwa wani mugun tsawa ta daka wa Kabiru, tana jin kamar ta shaƙe shi har sai ya daina numfashi. Ta fara magana tana, "Kar ka sake ka yaudari kanka ka yi tunanin za ka iya auren 'yata. Kai yanzu ban da tsaurin ido, a tunaninka za ka iya auren Sabrina? A ce duk mazan garin nan a rasa wacce za a ba wa kamar Sabrina sai kai?" Kabiru Cangal cikin mutunci da mutuntawa, "Ba ni takardar 'yata, don kai ma ka san ko a mafarki baka isa ka aure ta ba, har wai ta zo ta zama mata a gare ka." "To surukata, ai komai yin Allah ne, don idan ba Allah ba ni ma na san ta fi ƙarfina. To sai Allah ya yi ikonsa ta zama matata, don an ɗaura mana aure a gaban shaidu. A yanzu ma na fi ki iko da ita, ke kawai matsayin kin haife ta ne. Ki mana addu'a kawai Allah ya ba mu zaman lafiya, ya hore min abin da zan kula da ita, don gaskiya ko mai za a yi ba na jin zan iya sakinta, ko da kuwa mahaifinta ne ya dawo ya ce na sake ta, don ina zaman zamana ya min tayin aurenta, na kuma karɓa. Zan nemo ma wata matar ka aura Kabiru, ka sakar min 'yata." "Ki yi haƙuri, ba zan iya sakinta ba, mutuwa nake fata ta raba mu." Safiya ashar ta hau ƙudunduma wa Kabiru Cangal, tana rantsuwar sai ya sake ta, inda Kabiru kuwa ganin tana ma shirin ɗaura ɗamara ya sa ya miƙe ya bar wajen, abokansa suka mara masa baya. Safiya da kuka ta koma gida, inda ta tarar da Sabrina na rawar ɗarin zazzaɓi, sai rantsuwa take ita mutuwa za ta yi idan har aka kai ta gidan Kabiru Cangal. Safiya kuwa kanta sara mata kawai yake, don sam ba za ta yadda a kai Sabrina gidan Kabiru ba. Malam Abdullahi. Malam Abdullahi kuwa har zazzaɓi ne ya rufe shi, don sai a yanzu ya tabbatar da abin da ya aikata ne ya dawo wa 'ya'yansa. A cikin ƙuruciya ya nemi wata Azumi, tsohuwar budurwarsa, sau ɗaya tak, bai kuma sake neman ta ba, duk da a lokacin sai da mai afkuwa ta afku ya gane kuskuren da ya yi, don kamar dole ya yi wa Azumin, sai ga shi abin da ya aikata ya dawo wa 'ya'yansa har su biyu. Yana addu'a Allah ya tsayar da wannan abin a iyakansu, tunda ya samu ya aurar da su. Bai fito daga ɗakinsa ba sai da ya ga magariba ta kawo kai, ko da ya fito fuska a bala'in haɗe ya nufi ɗakin su Maisara, don ya san Ramlatu na ɗakin da su Maisara. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce wa Ramlatu, "A shirya Maisara, ana idar da sallar magariba za a kai ta ɗakinta." Daga haka ya fito daga ɓangaren Ramlatu ya nufi ɓangaren Safiya. Ai Safiya na ido biyu da shi ta hau masifa tana kuka akan ita ba za a kai mata 'ya gidan Kabiru Cangal ba, ai wannan son kai ne. Ko kallonta bai yi ba ya shiga ɗakin su Sabrina, inda ya ganta a kwance ta jibga bargo a jikinta, a dole ba ta da lafiya. Wani mugun tsawa ya daka mata da ya sa ta miƙewa tsaye, inda ya ce ta shirya kafin ya dawo daga masallaci, da kansa zai kai ta ɗakinta. Daga haka ya fice daga ɗakin. Sabrina ta zube a ƙasa ta rinƙa rusa ihun kuka akan ya mata rai ba za ta iya auren Kabiru Cangal ba. Safiya kuwa ganin da gaske Malam Abdullahi yake, ya sa ta rinƙa rusa kuka ita ma, tana Malam Abdullahi bai yi adalci ba, ai Sabrina ba ta jawo masa abin kunyar da Maisara ta jawo masa ba. Haka ta rinƙa surutai tana haɗawa da Ramlatu akan duk munafurcinta ne. Ana kuwa idar da sallar magariba sai ga Halliru ya aiko da motar ɗaukar amarya. Da kansa ya shiga ɗakin da Maisara take, tana rusa kuka, inda ya raba ta da jikin Ramlatu da ita ma take kukan. Haka ya ja ta ya fito waje da ita ya cusa ta a mota da ƙanwarsa Rabi, sai da ya ga sun tafi ya koma ciki, ya jawo Sabrina da ƙarfi. Turjewar da take ya sa ya wanka mata wani mugun mari. Safiya kuwa sai janta take tana ba za a kai mata 'ya gidan Kabiru Cangal ba. Haka ya figo Sabrina bai saki hannunta ba sai da suka iso ƙofar gidan Kabiru Cangal ya ce ta shiga.
Haka Sabrina ta shige saboda Malam Abdullahi a shirye yake ya yi mata mugun duka. Kabiru Cangal kuwa da ke ciki yana karewa ɗakinsa da ya canza kallo, ya fito da sauri da ya ji ihun kukan Sabrina da ta zube a tsakar gidan. Dama ya san Malam Abdullahi ne zai kawo ta, haka ne ya sa ya fita waje ya zube har ƙasa, ya hau yi masa godiya. Malam Abdullahi ya ce masa ba komai, ya riƙe Sabrina kawai da amana. Daga haka ya sa hannunsa a aljihu, ya ciro kuɗi masu yawa ya bashi. Kabiru Cangal kuwa bai daina masa godiya ba, har sai da ya daina hango shi. Cikin tsananin murna ya koma ciki bayan ya kulle gidan. Dama tuni ya siyi kazarsa. Ko da ya shiga cak ya tsaya don Sabrina wani zungureren wuƙa ta nuna masa, tana wallahi idan bai sake ta ba sai ta kashe shi. To ƙara ƙara ƙaƙa ga akuya ga kura. Wannan shine reshe ya juye da mujiya. Kai, Allah ya kyauta. Amma ba ita waccan matar har yanzu ba ta yi hankali ba. Wannan Safiya ita fa gani take yi ita ba ta yi abin kunya ba. Maisara ce ta yi abin kunya saboda ita ce ta yi cikin shege. Ita ba ta yi ciki ba. Kai, Allah ya kyauta. Maisara: Na so a ce ɗaurin aurena aka fasa ba na Anty Sabrina ba, sai ga shi ina ji ina gani aka ɗaura aurena da abokin Abba da idan na tuna wai aurensa zan yi barci yankewa yake a idona. Tashin hankalin da nake ciki ya sa ban tsaya bi ta kan ma abubuwan da ke faruwa a gidan na auren Anty Sabrina da aka ɗaura da Kabiru Cangal ba. Ni dai rayuwar kawai da zan je na yi a gidan abokin Abba da ban manta tsufa da muninsa ba kawai nake tunani. Ummi kuwa kwantar min da hankali kawai ta rinƙa yi, tana ce min da ni Abba ya aura wa Kabiru Cangal ɗin fa ya zan yi kenan, ai gwara ma ni akan Anty Sabrina. Na yi haƙuri na daure na yi wa Abba biyayya, tana nan za ta riƙa yi min addu'a. Ta ƙara dawo min da maganar da na tsana a rayuwata, akan ni na lalata rayuwata, na janyo wa kaina, da ban lalata rayuwata ba ba yacce Abba zai ba wa abokinsa aurena. To Ummi kanta tana min gorin na lalata rayuwata, dole ma Ummi babba ita ma ta rinƙa min gori. Kuka kawai nake don na riga da na sa a kaina a cikin mutanen da ba su da sa'a a rayuwarsu. Daga yaudarar da Sharif ya min zuwa tashin hankali, ciki, tsangwamar iyaye da.
To uwa, ga wani sabon sirrifa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta. Ina mace da take da miji mai zaman majalisa. Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da 'yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, 'yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali. Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa Ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 07032494999.